Abinda na faɗa a nan cewa suna kashe 'ya'yansu saboda tsoron yunwa da talauci. Ni kuma abin da nake cewa, babu babban kisa da zaka ma ɗanka illa kisan da zaka hana shi tarbiyya da ladabi, kisan da zaka hana shi ilimi da tarbiyya. Babban kisa na ƙarshe kenan. Kisan da zaka ma ɗanka yanzu kenan, ka hana shi tarbiyya da ilimi. Wannan shi ake kira mutuwan tsaye zai yi. Kwanan nan nake ganin, ko in ce ɗazu ko jiya ne, nake kallon wani bidiyo na wani ɗan kidnapper da aka kamo shi da kayan soja a jikinsa. A mota ne ake tafiya da shi, amma ana interview da shi, ana menene sana'a, sai ce shi bai da wata sana'a. Aka ce kai musulmi ne? Ce eh, ni musulmi ne. Ya ce to, aka ce kana sallah? Ya ce shi bai sallah. Amma kuma kai musulmi? Ya ce eh, to sunan dai musuluncin dai. Ya ce kana da yaya? Ya ce yana da su. Ya ce guda. Aka ce guda nawa? Ya ce guda biyu. Ya ce kai lokacin da ka taso baka san kuma ba? Ya ce ba abin da ya sani. Ya ce babanka bai sa ka makaranta ba? Ya ce ba a sa ni ba. Aka ce ka iya karanta Fatiha? Ya ce ban iya ba. Wallahi hatta Fatiha bai iya karanta ba. Ɗan kidnapper ne. Sallah azhar raka'a na? Ya ce bai sani ba. La'asar ma bai sani ba. To dan girman Allah, wanda yake cikin wannan halin, in ba kidnapping ba, me kake so ya a rayuwar shi? Ba abin da zai yi banda abin da ya wuce wannan. Saboda ita zuciya ta dan adam da kake ganin ta fa, alheri cusa mata shi ake yi, ba zuwa yake ba. Asali sharri ne, alheri ne ke biyowa mai daga baya. Yanzu ba wayancin yara ba ne yan ƙanana. Yanzu wancan yaron da yake taba takardan can, da zan kira shi yanzu in zan ce an shi wayan nan, ka lura da kyau ka gani, hannun da zai fara mikowa hannun hagu ne, ba dama zai miko ba, hannun hagu zai fara mikowa. Kenan sai ka koya mashi amsa da me dama ba hagu ba. Idan aka bar shi kara zube haka zai taso. Yanzu baban shi bai sa shi makaranta, kuma ba wanda ya je karantar da su addini. Hatta yanzu wannan fa shine kadai ya bayyana fa. Azhar bai saraka na bai ma sallah. Ba bala'i ba ne wannan? Sannan ga bala'i ta barace baracen nan da ya samu gaba, wallahi abubuwan da ya ba a cewa komai ya zama bala'i wallahi. Yanzu babu abin da ake a barace-baracen nan in ba ta'addanci ba. Kuma wallahi ko idan ba a zo an gyara al'amuran ko ba ko, Allah ya kasan nan sai kowa ya zauna cikin tashin hankali, ba wanda zai zauna lafiya. Ya za yaro ya zo, ɗan ƙaramin yaro kamar wancan, ka zo ka ce shine zai karatu ya nemo abin da zai ci da kansa, me ya sani? Kuma ya baro wajen iyayensa babu makwanci mai kyau, kuma iyayensa su suka haife shi. Sun manta cewa kafin Allah ya fara tambayan yaron haƙƙinsu, sai Allah ya tambaye su haƙƙin yaron. Wannan kowa ya zauna da wannan a lahira. Kafin Allah ya tambayi ɗanka me yasa bai maka biyayya ba, ko ya haƙƙinsa a wuyansa, haƙƙinka a wuyansa, Allah ya kafin Allah ya ma yaron tambaya, kai zai fara mawa, shin ka sauke haƙƙin da yaron yake da shi? Ai ba haihuwan ba ne. In kai ma mutane magana su ce annabi ya ce ku haifa za mu yi alfahari da ku ranar kiyama. Shi annabi zai alfahari da 'yan iska ne? Ba shi ne Hausa suke wani karin magana su cewa da haihuwar yuyuyu ba? Eh, ba gwara ɗaya kwakwara ba? Eh, ya za a mutane su riƙa zuwa suna bata, suna ba da fatawa ta hauka? Eh, ka zo kai ka zo ka tila ya'ya malam, ka zo ka watsar da su akan titi, ka zo ka ce wai ka kai su karatu almajiranci. Wani ne zai baka tarbiyyan ƴaƴan naka? Ƴaƴan naka ma a gaban ka ya suka kare, bare ka je ka kai ma duniya su ma tarbiyya. Wani tarbiyya kake so su bashi? Kuma in an magana su ce wai ana nema a hana karatun allo. Eh, ana nema a hana karatun allo. Ai duk wani malami a ƙasan nan shi ma karatun allo yayi. Sai ka haɗa wancan lokacin da wannan lokacin. Yanzu komai ba jujjuya yake ba? Ai komai jujjuya yake. Yadda abubuwa idan lokaci ya canza salo, kuma sai ku canza salo. A wai tun da ake yadda kakanninmu da iyayenmu suka yi, to su ma a haka za a ci gaba. To ga yaran nan yanzu ba abin da ake koya musu sai iskanci. Ɗan sara suka nan da ya taso sai zama ɗan sara suka, shikenan ya zama liability akan mutane. Yanzu ba nan Kaduna aka kama wasu gida ne na almajirai luwaɗi ake da su ba? Ko ba haka, ko ba ku gani ba? Eh, ba abin da ake yi fa sai shirme. Eh, abin nan ba zai gyaru ba. Kowanne ya kama ɗansa ya sa shi a makarantar unguwansu. Ko ba makaranta ne a unguwan tasu? In babu, ku kafa. Kowa ya riƙa kula da shige da fice yaransa. Yanzu ga su 'ya'yan ake kamawa a yi kudanci da su, a canza musu addini, a canza musu yare. Daga ƙarshe 'ya'yansu da su yaƙe ku.
Shikenan fa, abin da ake ta yi kenan. Ai a kama su, a sanya su a ƙungiyar asiri, a sa su a wancan jungle ɗin. Haka yaran suke taɓarɓarewa. Sannan idan yaran sun zo sun zama bala'i, sai ku ce jarrabawa ce daga Allah. Ƙarya ne, ku ne kuka haifar da ita. Ba ladan kuma da za ku samu sai bala'i. Babu al'umma da za ta sa wannan cikin ajandanta da cewa wannan shine hanyar da za ta yi nasara. Babu wannan al'umma. Ba za a taɓa nasara da irin wannan tsarin ba. Na da kyau a gyara tsarin. Kuna jira gwamnati ne ta tsara muku yadda za ta tsara makarantar allo? Gwamnati wani sha'anin addini ne ya dame ta? In kaga gwamnati ta waiwayi sha'anin addini, ba sai lokacin siyasa ya zo ba. Ku ne za ku yi kayanku da kanku. Kowa ya kama ɗansa ya killace shi, ya bashi tarbiyya, ilimin addini da boko, da su za mu yi alfahari gobe. Amma yaran nan aka basu suna yawo a titi ko yanzu gashi nan su je su yi bara can a zage su. Haka na gani, haka kwana shekara da ya gabata, haka aka dinga zage ma a wannan ƙasar namu, mabarata ba ku. Kuma haka ne, kana da abin da zaka ce ne? To kai kana da hujjan da zaka kare kanka? Ku ba mabarata bane? Nan fa nake gaya muku, ina karatu nake cewa wata ta zo za su tafi coci, coci fa za su je, sai ɗayan take ce mata, "Wallahi I like Islam." Ita musulunci ya mata. Ya uwa sai ta harare ta ce, "Ke wawayan banza ne, ke wawayan hofi." Ta ce, "To me na wawanci a nan wajen? Musulunci ya yi." Ta ce, "To bari ki jin gaya maki guda ɗaya, example ɗaya ko zan baki." Ta ce, "Look this almajiri, wallahi kina musulunta almajiri, almajira za ki koma ki kama bara. Ai addinin bara ne ai." Ko ba shine babban symbol ɗinmu ba, bara? Allah ya kyauta.